Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Kan sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Malam Alƙadi Iyad ya kawo a cikin littafinsa na Kitabu Shifa fi Mustafa sallallahu alaihi wasallam daga bakin Malam Tijjani Ahmad Muqaddam Fage, wanda ya kama yau muna ranar Litinin 21 ga watan Jumada Thani shekara ta 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan Janairu shekara ta 2022. Allah ya sa mu amfana da abin da za a faɗa, kuma Allah ya albarkace mu da wannan siffofi. Assalamu alaikum.
Masu ya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya wani ai na miƙa wa malam komai da komai. Wace ne a mun rangwame saboda tsufa da jiki, ce malam ɗau gabar komai da komai zama halifar mahaifinsa, mahaifinsa halifar Shek Malam Ahmad Kadami. Kuma yanzu malam ne ya ce wai in zo faɗi wani abu dangane da ausafin nan na manzanmu sallallahu alaihi wa sallam. A wajen maulidi mun taɓa faɗa, sannan masu ala ba su ɗauka ba. Mace zo za a ɗauka muna da ja'i abin da muka faɗa daidai to Allah mana mafaka, wanda ka kule kuma ga malam. Fassarawa zan yi gwargwadon abin da na sani. Sauran bayani kuma da fasa ta wuce tawa tana nan a wajen malam. In Allah ta'ala ya so ya yarda, kuma wannan hangen da malam ya yi ya zama mana alheri. Kuma ma komo wala bayan mun koma zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, in an ji ayyukan kyakkyawa addu'a gwargwadon abin da Allah ta'ala ya hore. To biyan yanzu, bismillahir rahmanir rahim. In qulta akramaka Allah la khafa al-qadai bil jumlati min annahu sallallahu alaihi wa sallama ahsanan nasi. In qulta la khafa al-qadai bil jumlati annahu sallallahu alaihi wa sallama ala an-nas qadara. Manzon sallallahu alaihi wa sallama shi ne dukkan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta girma a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, shi ne girma a wajen dukkan wani bawan Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya miƙa wuya ga addinin musulunci. La hafa alƙadar ba zaman mahalla mafi girman dukkan abin da Allah ta'ala ya halitta girman mahalli a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Wa aka malahum mahasina. Manzon sallallahu alaihi wasallama shine mafi cika dukkan wani abin da kyautata ga Allah ta'ala wa ga bayan Allah tabaraka wa ta'ala. Manzon sallallahu alaihi wasallama ya cika wannan. Wa qad habtu mallam littafi shi na tafi fi tafsiri fital kamali mazhaban shawwaqani ila an atifa alaiha matafi da tafi ta da ni, wato in tsaya bakin iya wancan abin da faɗa da farko, wato abin da faɗa farko kafin faɗi wani abu in tsaya kanta min ausabi sallallahu alaihi wasallama tafsiran a rarrabe. To ba alam akramaka Allah. To sani ya dan uwa da yan uwa baki ɗaya, Allah tabaraka wa ta'ala ya girma baki ɗaya wa baba hubbi wa hubbaka. Allah ta'ala ya ribanya ɗoyar mata daga wannan mutum uwa baki ɗaya ga halin nabi karimi, ga wannan annabi wanda yake mai girma a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Annaka cewa idan nazarta in kai duba fi zal kamali a cikin abubuwan da suke cika ne ga ɗan adam Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, wato wanda ba nema yayi ba, fi gairihi, wato a cikin waninsa, gaira muktasbatin, ba nema yayi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ne bashi fi jibillatil hirqati, a cikin jibillan nan ta halittarsa sallallahu alaihi wasallama. To an ka dubo wannan wajattahu sallallahu alaihi wasallama, ka san manzon sallallahu alaihi wasallama ha'izan lidamiha, ya tare duk wani abu mai girma da duk wani abu mai cika a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ya tara manzon sallallahu alaihi wasallama muhidan, mai tarewa babu haura, min ausabihi sallallahu alaihi wasallama. Amma surar ɗan adam wanda Allah tabaraka ta'ala ya halitta shi, wa jimaluha, da kyawun sura ta ɗan adam, wa jamaluha wa tanasubu abaihi, daidaituwar dukkan gabubinsa sallallahu alaihi wa sallama, fi husniha, a cikin kyawunta. To qad ja'at asaru sayyatu, hadisai ingantattu sun zo, wal mashahuratul kasiratu, mabayyana masu yawa, bizalika, da wannan, min hadisi aliyin, daga hadisin nan na Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, wa Anas bin Malik, da hadisin nan na Anas dan Malik hadimin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa Abi Hurairata, da Abdurrahman bin Sakharin, shi ma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa Barra'u bin Azib, da Barra'u dan Azib, wa Aisha Ummul mu'minina, da shugaban na Aisha uwar mu'minai baki ɗaya, wa bin Abi Halata, da Ibn Abi Halata zauji Hadijata, wa Abi Juhaifata, da Abi Juhaifata, wa Jabir bin Samurata, da Jabir dan Samuratu, wa Jabir bin Samurata, wa Abi Sa'idin, da Abi Sa'idin, wa Ibn Abbasin, da Ibn Abbasin da suna mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda ladabi wajen sahabbai har zuwa yau ba faɗa sunan tsirarsa, sai ce Ibn Abbasin, Ibn Umara, Ibn Abubakarin, Ibn Usmana, Ibn Ali. Wa'annan sahabban nan manya ba wanda bai sa ɗansa sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don neman albarka. Wa ma'arral min mu'aqibin, da ma'arralu dan mu'aqibin, wa Ada bin Khalid, da bin Tufaili, da Adahu dan Khalid, wa Huraym bin Fatiki, da Huraym dan Fatiku. Annahu Huraym bin Fatiki an da gari da wani su ba daga cikin sahabbai suka fito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu, cewa suka faɗa manzon mu sallallahu alaihi wasallama kana azharar launi, manzon mu sallallahu alaihi wasallama mai kyakkyawar sifa ne, wato jikinsa kyakkyawa ne gaba ɗayansa sallallahu alaihi wasallama. Ada ada, mai tsananin bakin bakin ido, mai tsananin farin farin ido, tsakanin bakin da farin kuma anjala, mai yalwar yankan idanun ko idanun manya-manya, ba ƙanana ƙananan idanuwa na sallallahu alaihi wasallama. Ashkala, tsakanin bakin da farin sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wani abu jaja jaja ya sa kyawu a cikin idanu. A nan da zaccilai da manya fasar ka cewa mun takwala, to ba dan ya garo dan gari san takwala ba, abu ne da ake ado da shi da wajen manya. In an ɗinka aiki ko a riga ko a wani abu, to idan an sa baki an sa fari, to sai kawo takwala. Yanzu san Wato a wannan da ake wanda ba ita ba zare ba, ita kuma ba auduga ba. To haka ta kwala ta kwala ɗan siririya take ƙara wa kan yi da idanu. To Allah ya sa mu zan sallallahu alaihi wasallam wannan adabal ashfari. Manzon mu sallallahu alaihi wasallam mai gasun suga ne wani da cikakku sallallahu alaihi wasallam. Abulaja mai kyakkyawar fuska sallallahu alaihi wasallama, sannan mai haƙori irin kamar ƙananan yara, sirara ga wushirya ga kyawu sallallahu alaihi wasallama. A zajjal hawajibi, a nan sai ce a zajjal kurin. To ta mun tafsirin cewa a zajjal hawajibi manzon Musa sallama mai wato gwanan gyaru cikakku ne, suna da wani yaran suna haɗowa haka. A can yana cewa bainahuma irqun, tsakanin garanan guda biyu akwai wata jijiya da Allah sallallahu ya durhal gaban. Idan mata Allah wanda Allah sai ɓaci, to sai wannan jijiya sai ce tashi sai ta tashi sai a kanal amfi. Manzon sallallahu alaihi wasallama mai dogon hanci ne. A can wani tafiya cewa lahu nurin yalu, akan hancin Allah ta'ala aljun haske ya ɗora akan hancin waje ƙara wa hancin kyau. Wai zilluhu mallam ya rufu, wanda bai gani ba bai sani ba sai zan hancin haske ne Allah da ya sa akan hancin nasa sallallahu alaihi wasallama. A fulaga sallallahu alaihi wasallama wato kyakkyawa kama ne da kyakkyawan dukkan abubuwan za a ce kyau ne. To Allah ta ga manzon sallama. Mudawwir waje manzon sallallahu alaihi wasallama fuskar sa a kewaye take ta zama ba mai kushi ne tutawa zama yana wasu aljabi ne mai yalwan nan ne da nan, saboda wato balaga tarance a wajen malamai mai kuma ce wasu aljabi ne, wasu aljabi ne mai yalwan nan ne da nan sallallahu alaihi wasallam. Kasal hiyati mai cikakkiyar gemanya ne sallallahu alaihi wasallama. Tamlau sadarahu tana cikin kirjinsa sallallahu alaihi wasallama. Sawa albadan wa sadari, da kirjinsa da cikinsa daidai suke, ba mai katon ciki ba ne, ba ko mai lankwararren ƙirji ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wasu a sadari mai ƙirji ne isan amana mai luwa a halitta. Ko mun girman mutum ka tafi da mazala to za ka shi ba na mazala za ka ne a cikin koma na ba kowa a jikinsa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam yana ce wa sahabbai ina fitowa cikin ku ba komai a cikin zuciyata sai alheri, don na ƙaunar koma ma gida ba kowa a zuciyata sai kyakkyawan mu'amala tsakanin na da ku da kyakkyawan mu'amala. Azimal mankibai ne manzon musallallahu mai manya-manyan allan kafada ne sallallahu alaihi wasallam. Mafahama sannan bayan ya wato da yalwa da ƙirji ba kowace sai Allah tabaraka ta'ala. To mai kwakwara wato kwakwaji sallallahu alaihi wasallama azimal manki bai ne mai girman wato Allah kabara kabara ne abural azzaini mai naman nan da nan ne kan da naman kowane naman sa alke yake sallallahu alaihi wasallama. Da wa'annan wasu zira'i hannayen nasa wala sabi da kuma nan da ana ambatan su da kalma ɗaya Sallama wala sabi da kawai kawansa rahabal kafaini mai ruwan hannu ne sallallahu alaihi wasallama, shi ma hisan mamana a cikin hisu ko mun girma mutum in suke haɗa da manzo Allah sai da hannun sa zama ɗan ƙarami. A cikin ma'ana kuma duk abin da zo hannun nan na bayarwa ne. Manzon sallallahu alaihi wasallam yana yalwa irin yalwar wanda ba ya tsoron talauci sallallahu alaihi wasallam. An zo manzon sallallahu alaihi wasallama da dinari, aka ce a zube shi kan shimfiɗa, aka zube shimfiɗa da kwano rinka ɗiba ba da hannu ba, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. In ya baka ta nan, in ka zagaye nan sai kuma baka. Ba ma rabta sa'ilan biju da mai kyau ba. Aka zo kuɗin suka ƙare, sai wani jiyo labari cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi can yana baiwa to sai ya zo sai ce ya Rasulullahi, ni zuwa ne abin zan sa sutura ne babu, kuma wanda aka kawo ya gari, amma lakin ibta alayya ya ga kasuwa zaɓo ni ka ke so idan ya zaɓo ni ke suka zo wani ke sai to kai mai kaya bashi, mai kaya bashi, to kai ke ka fa iza ja ana shay'un kare na in wani ya zo to kai ma biya ka. Sai na Umar radiyallahu ta'ala da yake mai zafi ne, ya Rasulullahi, ma kallafa kallafa ma ta kadira ne Allah ba maka wannan kai ko za ka ce sai ya kawo da kai, da ya kawo da kai to daga cikin sahabbai sai ya ce fik ya Rasulullahi wala takhsha min dal arshi jalalan bayan siyar sallallahu alaihi wasallam kake tsoron talauci ga ubangijin al'arshi. Sai ya murmushi sai ya bi zalika umirtu, da wannan aka waje sallallahu alaihi wasallam. Alwaral mutajarridi manzon mu sallallahu alaihi wasallama mai hasken abin da ke waje, abin da tufafi suka ɓoye, to mu namu shi ya haske nan na ga jini mai duhu. To amma shi sallallahu alaihi wasallama da wanda tufafi suka ɓoye da wanda ke waje duk hasken su ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Manzon mu sallallahu alaihi wasallama in ya tsaya a rana baya yi ma li'annahu nurun, domin shi haske ne. To haske kuma aikacin haske to a cikin sallallahu alaihi wasallam. Daƙiƙar masarfaci mai zurfin cibiya ne sallallahu alaihi wasallama. Rabu'atul qaddi madaidaici a cikin tsayuwa, laysa bin tawilil ba'in, manzon Allah ba dogo ne wanda ke da kuwa ba, walal kasirul mutaraddidi ba kuma gajere ne wanda ya kasa kowa ba sallallahu alaihi wasallam. Wa ma a zalika tare da shi ba dogo ba ne tsere ba gajere ba ne kuma wada wallam ya kunyi ma ya shi ahadu ba wanda ta tafiya da manzon sallallahu alaihi wasallama illa dalahu sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon sallallahu alaihi wasallama shi za a gani, ba za ga wannan mutum ba. Rajila sha'ari manzon sallallahu alaihi wasallama mai namijin, wato mai namijin gashi ne, ba gashi ne ya lolo irin na mata ba, ba kuma mai gashin guda ba ne tsandarere, namijin gashi ne. Manzon sallallahu alaihi wasallama zabtar bahikan in ya buɗe bakinsa yana murmushi, ya fitalla an musu sadar barki sai kamar wato walƙiya ce take fau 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 fau. Wai za ta kallama idan manzon sallallahu alaihi wasallama yana kuma zance, wato ya khadiji min sanayu sai walƙiya ta riƙa fita ga kinsa, kai ka ce walƙiya ake yi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ka ce ruwa ne na haske yake fitowa daga bakinsa sallallahu alaihi wasallama. Wa an misal habbil gamami sallallahu alaihi wasallama.
A sanin nasu wani ga shi ne mafi kyawun duk abin da Allah halitta wuya. Manzon ta samu wuyan sai kowa kyawu. Quraysh suna da wani gunki da ake yi Dimyatu. Duk Kaba ba gunki da kyau kamar sa. A fiƙe shi, a gyara shi, a samu azurfa, a yi masa tija ɗora shi a kai. To masu fasaha sun ce wallahi manzon ya fi Dimyatu kyau. Wuyan manzon mu zama ya fi Dimyatu kyau wanda gunkin na Quraysh. Mata ma suka albadani kowane kinsa a riƙe yake. Masu fasaha da maharba sun ce wai kamar naman gada, naman ta kowanne a riƙe yake. Kaga haka man naman sallallahu alaihi wasallama ko mai nasa alladhi darban lahani. Manzon sallallahu alaihi wasallama mai nama ne kyakkyawa, ba da kashi da kurin ba mu nama ba. Kala Barra'u, Barra'u shi ma ra'aitu min zilun bace, ban ga ma'abucin kyakkyawa ba a hasana mafi kyau fi hullatin amra'a a cikin wani kayan ado na Larabawa mai da guda biyu ake ɗaura ɗaya a yafa ɗaya kamar harami. Sai to ban gama kyau da wannan kayan ba kamar manzon mu sallallahu alaihi wasallama. Yace in yi ba da ɗaura sai kansa ba wanda yake da kyau kamar nasa sallallahu alaihi wasallam. Barra'u bin Azib ya ce ban ga mai kyau kamar manzon sallallahu alaihi wasallama ka anna shamsa, kai ka ce ranar ce da gari fi waje yi take gudana a fuskarsa saboda kyawu sallallahu alaihi wasallam. Wai za ba hika dan manzon sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya tala alau fil jidari sai ya rinka yin kyal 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 a katangu. Baka kila sai aka ce wani ya so manzon sallallahu alaihi wasallam take, sai ya ce wai so manzon Allah wai kamar takobi. Kila la a musulun shamsu wal kamar, kai ka ce rana ce da wata. To manzon hasken su ya bi rana walle wata walle tauraruwar gabas sallallahu alaihi wasallam. قال جابر سمرة وقال له رجل. وقالت أم معبد uwar awaki wanda manzon sallallahu alaihi wasallama da ya hijira suna tafiya ya biya ta dan wajenta wanda ya je shi da abokin Siddiqu da Amir bin Fuhairata wanda ya sufunta wanda bai wuce ne Amir bin Fuhairata, amma za su mace shi za a biya shi, shi ya san hanya iri ne masanin hanya, da kuma Abdullahi bin Ulakirin bararren sai na Abubakar wanda ke ja musu dabbobi suke tafiya. Ya ce wallahi ma ra'aitu musulhu sallallahu alaihi wasallama, man taba ganin wani kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, man ga kamar sa ba ko kuma ga kamar sa ba kafin ganshi sallallahu alaihi wasallama. Ajmalin nas min ba'idin, shi na fi kyawun mutane daga nasa, wa halahu shi na fi daɗi, wa hasanuhu mafi kyawu min karibin in yazo kuna mu'amala da shi sallallahu alaihi wa sallam. Wa bi hadisi Abi Halata ya zo na Abi Halata zauji Khadijatu ina ce wa yatara ala wajahu fuskar suna kyalkyali tala alwal kamari da yatul badari irin kyalkyalin nan na wata daren 14. Wa qala Aliyu radiyallahu anhu, sayyidina Aliyu Allah ta'ala ya zatin cikin sa Allah ya kara gare shi a yi akhir wasu bihi ya faɗa cikin ƙarshen zubitawarsa ga manzon musulun sallama ya ce ma ra'ahu badihatan, wanda ya ga manzon sallallahu alaihi wasallama ka tawo ya to kicibis habahu ya ji tsoro, ya ji tsoron sa tsoro kwarji ne. Wa man kana lahu ma'rifata, wanda kuma ya zo suke mu'amala shi kuma yace ahabbahu Ya so shi sallallahu alaihi wasallama saboda kyakkyawar mu'amala. Wa bi hadisi Abi Halata, ya zo cikin hadisin na Abi Halata zauja hadisi ta zauja hulata da amma ya kuli na yi tuhu mai subai tashi na cewa lam ara qabluhu wala ba'dahu, wala bayan na gan shi misluhu sallallahu alaihi wasallam, kamar misalinsa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Awwalu bima warada min zalika min zikr makanatihi inda rabbihi azza wa jalla, cikin ambatan matsayin manzanmu sallallahu alaihi wa sallama a wajen malicinsa tabaraka wa ta'ala, wasdifa'ihi da zaɓinsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa raf'ati zikrihi da ɗaukakawar ambatan Allah ta'ala ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata falili da kuma fifita shi, wa ziyadatu walad Adama, da cewa shi ne kuma dukkan abin da Allah ta'ala ya halitta. An ce an ɓaci ayan Annabi Adam saboda cikinsa Allah ta'ala ya manzon sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ta'ala yana da alam ɗai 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 16,000, amma alam ɗin mutum ita ce kaɗan mace ta mafi girma, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki yake. Wa ma khassa Allah bihi, da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake banci manzon mu sallallahu alaihi wasallama a nan duniya min zawai rutabi, daga mazoji darajoji ba ɗaya ba ba biyu ba, wa barakati ismihi, da albarka ambatan sunan nasa a ɗari wani kyakkyawa sallallahu alaihi wasallam. An ɗaisu ɗan Shammasin an iya an bin iya bata albari mai ruwayati min ruwayati Ibn Abbas, daga ruwayan ta Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma kala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon sallallahu ta'ala ya faɗa ce Allah tabaraka wa ta'ala kasama kalka ismaini, ya raba halitta rabo biyu, faja'alani min khairiha isman, sai sanya ni a cikin kashin da ya kowanne sallallahu alaihi wa sallam. Fadhalika qawluhu ta'ala, shine faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ashabul yamin wa ashabul shimal, fa ana min ashabil yamin wa ana khairu ashabil yamin sallallahu alaihi wa sallam. Thumma qasama ثم جعل قسمين ثلاثة, kashi nan kuma sai Allah ta'ala ya sanya shi zama kashi uku, faja'alani min khairiha qisman, sai ya sanya shi rabon da kowanne cikin uku ne. Qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce fa ashabul maimana wa ashabul mashama was-sabiquna as-sabiqun, fa ana min as-sabiqina wa ana khairu ahli sabiqina. Ina cikin na ƙarshe kuma ni ne mafificin wanda suke marigaya. Sun maja'ala, sannan ya sanya a salasa ƙaba'ila na ukun nan, sai Allah ta'ala ya sanya kuma ƙabila ƙabila, faja'ala ni min ghairiha qabilatan, sai sanya ni cikin ƙabilar kowace. Wa zalika qawluhu ta'ala, wannan shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ce وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم فأنا أتقى ولد آدم. Ni ne wuri tsoron dukkan ɗan Annabi Adam. Alhamdulillah, na wuri wani ne ta hadisin ni'imar Allah ta'ala ji mazan sallama wala fara ba dan alfahari ma. Wa akramahum ala Allah, Mafi girman su kuma wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa an ثم جعل قبلنا بداله بيوتا, sai zan ya su kuma ɗaki ɗaki, badala ni min gairi baitan, sai sanya ni a cikin dukkan ɗakin da ya fi kowanne. Ba zalika qauluhu ta'ala, wannan shine faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala da ke inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlil bait wa yudayyirukum tadhira. وعن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقيل له، قالوا صحابي نمن صلى الله عليه وسلم، أبو سلمة نتي، أبو هريرة شي ما نتي، قال: قالوا يا رسول الله، sun ce ya manzan mu sallallahu alaihi wasallama, mata wajaban laka nubuwatu, shin yaushe ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka matsayin annabta? Faƙala, sai manzon mu sallallahu alaihi wasallama ya ce ni annabi ne wa Adam bainar ruhi wal jasad. Sannan Allah ba annabta, sannan annabi Adam ga yin munsa ga munsa ba harshe ba, amma tun san ni annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ba Adam bainar ruhi wal jasad, tsakanin ransa da bayansa ba hana shi ba, amma tun san ni annabi ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. وعن واصل بن سكين قال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن الله اصطفى من ولد آدم إبراهيم. Allah ya zaɓa daga ɗayan Annabi Ibrahim, ya zaɓi Annabi Ibrahim. Wasafa min Ibrahim, wasafa min Ibrahim Ismaila. Allah ya zaɓi Annabi Ismailu daga Annabi Ibrahim. Wasafa min walad Ismail, wasafa min walad Ismaila bani Kinanata. Allah ya kabilar bani Kinanatu daga cikin Annabi Ismailu. Wasafa min bani Kinanatu Quraishan, ya zaɓi Quraishu daga cikin bani Kinanata. Wasafa min Quraish bani Hashim, ya zaɓi bani Hashim daga cikin wato bani Kinanata. Wasafani min bani Hashim, ni kuma ya zaɓe ni daga cikin bani Hashim. Wa ana atqa wa akramu bani Hashim, ni ne mafi girma, ni ne mafi zan Allah dukkan abin da Allah ta'ala da cikin bani Hashim. Wa min hadisi Anas radiyallahu anhu: ana akramu li Adam ala rabbi, ni bi girman ƴaƴan annabi Adam a misalin Ubangiji na, alhamdulillah wala bakara. Wa bi hadisi Ibn Abbas: ana akramu al-awwalina wal akhirina, ni ne bi girma na farko, ni ne bi girma na ƙarshe, alhamdulillah. Na faɗi wannan nan godiya ga Allah ba dan alfahari ba. Wa ana Aisha radiyallahu anha anhu sallallahu alaihi wasallama atani Jibrilu, malaika Jibrilu ya zo min alaihi salam, amincin Allah ya tabbata Jibrilu da manzon sallallahu alaihi wasallama. Faɗala, sai ya ce da ni: kullumtu masharik al-ardi wa magharibiha, na juya mahaɗar rana, na juya mahaɗar rana, amma duk abin juya nan falam ara, ban ga afdalu mafi girma daga Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walam ara bani abin, ban ga ɗan ubansa ba, afdalu mafi girma min bani Hashimin, daga bani Hashim. Wa an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama utiya bil buraq, an zo masa da buraku lailatul usriya bihi, dan zaka Isra'i da shi, fasta sabat alaihi, sai wato buraku ta rinka yin toma, tana ta yi nan ta yi nan. Faƙala Jibrilu, sai Jibrilu da buraku: a bi Muhammadin taf'alu haza? Yanzu buraku da manzon sallallahu alaihi wasallam wannan? Ba ma rake baki ahadu, wani ɗaya Bai hauka ba a san mafi girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala min Muhammadin, daga Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Falfalla araka da ku ji wannan sai ya riƙa zubar da gumi saboda kwarjinin abin da ka faɗa. Yanzu sai Allah ta'ala ya sa shafi. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu sallallahu alaihi wasallama لما خلق الله آدم أعبدني في صلبه إلى الأرض وجعلني في صلب نوح، ثم وقذف بي في النار، وقذف بي في النار. إن صلى النبي إبراهيم، aka jefa Annabi Ibrahimu a cikin wutan tata da Lamaru ya guda masa. Sun malam ya zal alamar Ubangiji bai gushe ba, ya kuli ni min aslabil karimati, ina ciro ni daga tsotso tsotso suke kyawawa, ila arahim tahirati, zuwa mahaifu tsakar hatta a ƙarni min bayan abuwaya. Allah ta'ala bishe ne tsakanin mahaifana guda biyu, Sayyidina Abdullahi da Sayyidina Aminu radiyallahu ta'ala anhuma, lam yaltaqiya ala sifayin qad, ba taba zuwa ruwan banza ba. Yace ba taba zuwa ruwan banza ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya tsan manzon sallallahu alaihi wasallam wato haskensa a cikin tsatsai daban-daban daban-daban, kamar yadda mai ruwa yake cewa manzon sallallahu alaihi wasallama a ɗai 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 sitta bi'ati suke tsatso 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 600,000, amma dukkan su kulle hani kahun, in ji bin kalbi, kulle hani kahun la biya su babu zai ga da ruwan banza a cikin zuru. Kan mallan ya zai kuri ne min asrabil kalimati ila alaim tahirati, ya ciro wani ka cewa to tsatsa kyawawa zuwa mafi kyawawa, hatta kardini bayan abuwaya, har Allah ta'ala bishe ni tsakanin mahaifana, lam yaltaqiya ala sifayin qad, ba saba duwa a cikin zubar ruwan banza ba. Wa ila hadha, zuwa wannan ne asharar Abbas, ammansa Abbas bin Abdul Muttalib yake ishara da waƙa su da yi gida min qabli hadibta bi zilali wa fi mustawda'in haythu safal waraqu thumma bayta al bilad la bashar anta wala murgatun wala alaqu bal nurbatun tarkabu sabina wa kan azdama nasaran wa alahu al gharaqu min qalibin salibin ila rahibin idza mada alam ba da dabaqu hatta tawa baitika al muhaimin min عندما اليا تتاتعنق. وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك له، ونحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نترك. يا برد نار الخليل، يا سببا لاسمة النار ويتهلكم. أما سبب بس wanda ya musulunta yayin da aka yi fansa a yaƙin Badar, shi ne Allah ta'ala aka kirjinsa yake manzon Allah sai sallama wannan ba ya ce bala na fi zalika biyai mu ɗin nan sannan mu cikin wannan hasken naka wa bin nuri, a cikin hasken ka naka ta riku subular shaji, ana ketawa da mu, ana ketawa da mu a cikin tabarkin nan na Najeriya. Ce ya bar da narin khalil, ya sababin sanyin wutar Annabi Ibrahim, ya bar da narin khalil, ya sababa bayan sanyin ta zama kuma aminci, ya sababa ya wato sababin sanyin nata kuma ta yi ta aminci waye ta tariku ya tuna ci bal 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 nan ce na maruzu an yaye masa, ya hango Annabi Ibrahim a zaune cikin ta, yana cewa ga wani abu kamar Ibrahim a zaune, ga wani abu ne kamar da kamar tsuntsaye suna zuwa nan sa. To amma Allah ta'ala bai dama masu yi mai tafhidi irin su mala sun ce wato mulki ne waje da wani kujima wanda ka samar da shi kuma ka san imaninsa ka imana Abi Jahali, kamar bari da Abu Jahalin da Shi da Namaruzu da amminsa Abu Lahabin, ga shi an zama da su, amma an rasa da imaninsu. Kowanne ya ga alama, amma Allah ta'ala bai dawa. Abbas ya ce to sannan mu muna cikin wannan hasken naka sallallahu alaihi wasallama, ana ketawa da mu a cikin wannan wuta ta Annabi Ibrahimu da Allah ta'ala ya fice ka lafiya lau ta kanyi, kuma za a ce اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Cikin malam da iyalansa ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka, ya ƙara lafiya, Allah ta'ala amfani baya, Allah sanya albarka a cikin baya ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Salatul fatiha uku. Suke zuwa gidan mala da hawa, in sun je an musu abinci sun ci abinci, sai a ce ku tafi gidan wani da fage ku je ku sha fura. Da aka ki tara malam dukkan sharifin da sai a Kano da wanda ban sani ba, ba wanda bai zo gidan malam ba tun a nan har kuma zuwa can. To tun gidan malam da ma aka ɗaɗɗaro ɗaɗɗaro a kawo. Allah mun gode, Allah mun gode ga albarkar ta ta mu, ga albarkar ta ta mu. Allah ya saka maka alheri. Idan Allah sallallahu alaihi wasallam ina nan a cikin littafi sanar iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama amanu min al-azabi wa wilayatu ali Muhammadin amanin min al-faqi. Jibintar lamarin shirafawu Allah ta'ala ya yi mutum munafunci na addini. To Allah ta'ala ka yi mana, hore mana ɗan naira ɗaya, ɗan naira da abin da Allah hore. Allah saka mana alheri, Allah saka mana alheri. Ga shi da fama fada mana ga wanda wake zuwa mutumi na duk ma sai ya so bai taɓa yadda a ga abin da malai bashi ba, ɓoye wa yake fita mai gudu. Allah saka mana alheri, Allah ya biya, Allah ya saka alheri. Salatu al-fati. Da kuɗi Allah tabbatar mu da ku cikin aikin alheri. Ya amfani baya da jama'a sallallahu Allah ya karasa malam ya ce a gaide shi, a gaide ce Allah saka alheri, Allah ya biya buƙata, Allah amfani baya, Allah saka alheri. Allah إذا بكم وإيا بكم اللهم لكم صالحين غانمين قال لا ولا نجي ولا شكيلا ولا مدينة ولا مدينة. صلاة الفاتحة ga dukkan magabata, dukkan mahaifan baki da dukkan salama da yan uwa da masoya duk wanda gabata Allah ya su, Allah ya su alheri dan kwatan malam gaba da baya Allah ta Allah ya su ya gafarta musu da salama ya amfani bayan su. Allah sai na wanda ya fat yan uwa masu mana hidima, Allah ta'ala suka muku alheri, Allah suka muku alheri. Malam yana muku addu'a, wa du'a min wara'il gaibi mustajabun, addu'a a bayan ido mustajaba ce. To malam yana muku hidimar da ake muku da zaki yan uwa Allah ta'ala biya ku ya saka muku alheri. Ya muku sallallahu alaihi wasallam. Salatul fati. صلاة تفتح لنا أبواب الخير وتغلق بنا أبواب الشر وتدوم بنا ما دامت السماوات والأرض صلاة ولا ولا ظلا ولا بد ولا مكان. يا حي يا قيوم برحمتك. آمين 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 آمين. الله سكر.